Muna haƙurƙurtar da matasa su zo su zauna a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, gwamnati ta zauna da gindinta domin kawo wa jihar Kano ci gaba wanda shi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a lokacin mulkinsa. Mu ba wa wannan gwamnatin ta Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gudunmawa domin ganin cewar ya gina jihar Kano fiye da inda take da, domin an samu wasu gurɓatattun mutane sun zo sun lalata mana Kano a lokacin da aka yi zanga-zanga ta nuna rashin jin daɗi da tsadar rayuwa da ake fama da ita a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillahi, alhamdulillah, na zo na yi magana ne akan abubuwa da suka faru na cire 'yan takarkari da aka kusan kammala wa jiya. To ina so in yi kira ga matasanmu da abubuwan bai musu daɗi ba, suka shiga social media suke ta maganganu marasa daɗi da nuna fushinsu. To ina so in yi amfani da wannan dama da yawun jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mu ba su haƙuri da su kwantar da hankalinsu. Kuma dama already shi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi jawabi, mulkin nan dai mutum ɗaya Allah zai bawa. To tunda har kowa ya riga ya san wannan, ni ina ganin bai kamata mutane su ɓata ransu akan abin da Allah ya yi ba na zaɓar wani ya bashi, wani kuma bai samu ba, ije ina ainihin wato zage-zage da cin mutunci da nuna rashin amincewa da wanda aka bawa wannan takara. Tunda dai ai mulki na Allah ne, kuma shi yake bayarwa ga wanda ya so a lokacin da ya so.
Wai a ce me abin ɓacin rai, duba da cewa aka ku je ku yi sulhu a junanku, ku ware wanda kuke ganin ya dace ku tura?
To da wannan ne nake ganin shi ne dama bai kamata ma a ɓata rai ba tun farko kenan, tunda an ce a je a yi sulhu, kuma aka dawo aka ce sulhun ba zai yiwu ba, aka ba shi jagora wuƙa da nama. Kamar ni a Madobi Local Government, abin da muka yi kenan, abin da ya gaya mana kenan. Da wannan ma nake so in yaba wa dukkanin 'yan takarkari da muka yi takara da su a Madobi, nake yaba musu bisa ɗaukar ƙaddara da muka yi da lamuncewa kuma dama da muka yi a gaban jagora, kuma Allah ya ba wa ɗaya daga cikinmu. So ina amfani da wannan dama in taya shi murna, Allah ya taya shi riƙo, Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensa, Allah ya sa ya yi mulki lafiya ya gama lafiya a Madobi.
Ka yi mubaya'a kenan.
Ai mu dama Samina wa ɗana ne. In baka manta ba, na yi takarar majalisar jiha wannan kakar zaɓe da ta wuce, kuma yanzu ma mun zo mun yi takara ta ciyama. To dama mulki ai na Allah ne, mun riga mun san wannan. Duk wanda Allah ya ba, mu Samina wa ɗana ne. Kwankwasiya dama tsari ne, ko in ce system ne. Mu jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine alƙibla. Ba wani abu da za mu zo mai girma jagora ya kawo ice gashi, mun san duk abin da zai zo da shi in Allah ya yarda babu son zuciya, babu wani tarnaƙi a cikinsa, magana ake ta jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Yanzu wane shiri kuke da shi?
To shirin shine muna haƙurƙurtar da matasa su zo su zauna a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, gwamnati ta zauna da gindinta domin kawo wa jihar Kano ci gaba wanda shi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a lokacin mulkinsa. Mu ba wa wannan gwamnatin ta Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gudunmawa domin ganin cewar ya gina jihar Kano fiye da inda take da, domin an samu wasu gurɓatattun mutane sun zo sun lalata mana Kano a lokacin da aka yi zanga-zanga ta nuna rashin jin daɗi da tsadar rayuwa da ake fama da ita a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine miƙa godiya ga Allah ga jagororinmu na Madobi, musamman shi jagoranmu Habibu Hassan El Yakub Gora da Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, mu ne musu godiya, da kuma jagoranmu Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, mu ne musu godiya bisa yadda suka tsaya suka jajirce suka ga cewar an yi abin da ya kamata a Madobi Local Government. Sannan kira na ƙarshe shine da Allah ina so a yi abin da ya kamata a Madobi. Akwai wato Ayyuba Abdu Kwankwaso, ya kamata a yi masa abin da ya kamata a Madobi Local Government. Wannan bawan Allah haziki ne, ya yi duk abin da ya kamata a Madobi Local Government, mai haƙuri ne kuma.